Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin, ga labaran duniyan. Mutanen da suka tserewa rikicin Taraba na cikin tsananin buƙatar agaji, yayin da rahotanni ke cewa ana ƙara samun natsuwa bayan rikicin ƙabilanci na tsawon kwanaki a jihar Taraba. Ɗimbin mutane ne, musamman waɗanda suka tserewa gidajensu ko aka ƙona musu, suka shiga mawuyacin hali. Rikicin ya faru ne tsakanin 'yan ƙabilar Karimjo da Wurkun sanadin ƙaddamar da sarauta. Hon. Abdullahi Mohammed, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yankin, ya faɗawa BBC cewa cikin kwana biyun nan rikicin ya lafa saboda matakan da gwamnati da jami'an tsaro suka ɗauka, amma mutane na cikin tashin hankali. Ya ce ana cikin mawuyacin hali, musamman waɗanda aka ƙona wa gidaje, mata da yara sun bar gidajensu, ga shi kuma damuna ce, abin ya sa lamarin ya munana don kuwa babu inda za su je su zauna. Ya ƙara da cewa yawancin waɗanda suka gudu suna zaune ne a makarantu, yayin da wasu kuma ke tare da 'yan uwansu. Hon. Abdullahi ya ce akwai buƙatar kai agajin gaggawa ga irin waɗannan mutane da wuri, musamman na abinci da tufafi da kuma mayafai. Yadda rikicin ya samo asali. Ƙabilun Wurkun da Karimjo ɗin da ke ƙaramar hukumar sun yi artabu da juna ne kan naɗin sarautar gargajiya a yankin, har ta kai ga mahukunta sanya dokar hana fita a yankin. Rikicin ya ɓarke ne bayan da aka baiwa Alhaji Abubakar Haruna sandar girma ta gadon mahaifinsa, wanda ya yi mulkin Wurkun na tsawon shekaru 47 a ƙaramar hukumar Karim Lamiɗo da ke jihar Taraba. Rundunar 'yan sandan a jihar ta ce an ƙona ƙauyuka shida tare da ƙona mutane biyu a daren Asabar ɗin da ta gabata. Bayan haka kuma an ƙona dabbobi da dama a rikicin. Ga wani labarin: Majalisar Dokokin Ghana ta amince da dokar haramta auren jinsi. Majalisar Dokokin Ghana ta goyi bayan wasu gyare-gyare a ƙudurin dokar haramta luwaɗi da maɗigo wanda zai iya sa a yankewa masu hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan yari. Ƙudurin neman yi wa dokar kwaskwarima ya haramta bayar da tallafin kuɗi domin harkokin 'yan luwaɗi da maɗigo. Dama dai an haramta wa maza neman jinsinsu a Ghana, to amma sabon ƙudurin dokar ya haɗa da haramtawa mace neman 'yar uwarta. 'Yan majalisar daga jam'iyyu daban-daban sun tafka muhawara kan rahoton wani kwamiti da aka ba shi aikin yi wa ƙudurin kwaskwarima. Ƙungiyoyin 'yan majalisar wakilai su ma sun goyi bayan gyare-gyaren, za kuma a sake nazarin gyare-gyaren kafin su zama doka. Wata 'yar majalisa ɗaya tilo da ta nuna ɗan sassauci a fili ga masu luwaɗi da maɗigo ta fuskanci sowa har sai da ta miƙa wuya. A watan Agustan shekara ta 2021 ne aka fara gabatar da ƙudurin dokar hana auren jinsi a zauren majalisar Ghana, sai dai an riƙa fuskantar mummunar suka gida da waje. An shigar da ƙararraki da dama a gaban kotun ƙasar da nufin ƙalubalantar ƙudurin. Waɗanda suke adawa da shi sun ce idan ya zama doka zai tauye wa 'yan luwaɗi da maɗigo 'yancinsu da kundin tsarin mulki ya ba su. Sai dai masu goyon bayan ƙudurin sun ce zai taimaka wajen kiyaye kyakkyawan tsarin iyali na al'ummar Ghana. Majalisar za ta sake bibiyar ƙudurin kafin amincewa da shi don zama doka. Ga wani rahoton: Likitoci sun baiwa gwamnatin Najeriya wa'adin mako 2 ta cika alƙawari. Likitocin Najeriya da ke aiki a asibitocin gwamnati sun baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin mako 2 ta cika musu alƙawuran da ta ɗaukar masu a yarjejeniyar da suka cimma a baya. Gwamnatin da ta shuɗe ce dai ta alƙawarta warware duka matsalolin da ƙungiyar, bayan yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5 da likitocin suka yi a watan Mayu, to amma ƙungiyar ta ce babu abin da aka yi game da cika musu alƙawarin tun bayan da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya sauka daga mulki. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar Likitocin Najeriya (NARD) ta fitar, ta ce ta yi imanin cewa wa'adin mako 2 ya isa hukumomi su magance mata matsalolinta.
Matakan na zuwa ne wata guda bayan da likitocin suka ce za su baiwa sabuwar gwamnati lokaci domin duba lamarin. Wasu daga cikin buƙatunsu sun haɗa da ƙarin kashi 200 na albashinsu da biyan su wasu kuɗaɗe da suka ce suna bin gwamnati da kuɗin horarwa da batun cike gurbin ma'aikata da suka bar aiki domin magance matsalar ƙarancin likitoci a asibitocin ƙasar. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa matuƙar aka kasa biya ta buƙatunta zuwa ranar 19 ga watan Yuni da muke ciki, fannin kiwon lafiyar ƙasar zai sake shiga wani hali a faɗin ƙasar. Rashin isassun kuɗaɗe da rashin isassun kayan aiki da ƙarancin albashin ma'aikatan kiwon lafiya ya sa ƙwararrun likitoci da dama na neman ayyuka a ƙasashen waje. Ga wani labarin: Kenya ta jinkirta buɗe kan iyakarta da Somalia saboda hare-hare. Gwamnatin Kenya ta ce za ta jinkirta buɗe kan iyakarta da Somalia bayan wasu hare-hare da aka kai cikin ƙasar da ake alaƙantawa da ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta Al-Shabab. Ministan Cikin Gida Kithure Kindiki ya ce matakin sake buɗe kan iyakokin da ake shirin yi cikin watan Yuni ba zai samu ba. Ya ce an ɗauki matakan ne sakamakon barazanar hare-hare da rashin tsaro da maƙwabtan ƙasashen yankin ke fuskanta. Hakan na zuwa ne yayin da aka kashe fararen hula biyar da 'yan sanda takwas a wasu mabambantan hare-hare da aka kai kusa da kan iyakar a watan da ya gabata. Tun a shekarar ta 2011 ne aka rufe iyakar saboda hare-haren da ƙungiyar Al-Shabab ke kaiwa, wadda ke tayar da ƙayar baya ga gwamnatin tarayya a Mogadishu. Ministan ya kuma sanar da cewa nan da wasu makonni kaɗan ƙasar Kenya za ta fara haɗa 'yan gudun hijirar da suka zauna a sansanonin a wani ɓangare na sabuwar hanyar kula da su. Ya ce sabon tsarin zai baiwa hukumomi damar kawar da wakilan ta'addanci da masu aikata laifuka da ke amfani da wuraren 'yan gudun hijira don cutar da al'ummomin da karɓar baƙunci. Ga wani labarin: Zanga-zanga ta ɓarke a Tel Aviv bayan murabus ɗin shugaban 'yan sanda. Dubban masu zanga-zangar adawa da gwamnatin ta Isra'ila sun fantsama kan tituna tare da toshe babbar hanyar shiga birnin Tel Aviv bayan da murabus ɗin da kwamishinan 'yan sandan birnin ya yi. Amichai Eshed ya ce ya zaɓi ya yi murabus maimakon ya ba da kai ga matsin lambar wasu 'yan siyasa da ke son ya nuna ƙarfi a kan masu zanga-zangar da suka kwashe makonni suna nuna adawa ga garambawul ɗin a ɓangaren shari'a. Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ya ce in dai har gwamnati za ta yanke shawarar korar kwamishinan 'yan sandan Tel Aviv don kawai ya ƙi amincewa ya nuna ƙarfi a kansu, to kuwa ba shakka an kama hanyar wani abun daban da ba dimokuraɗiyya ba. Hotuna a shafukan sada zumunta sun nuna 'yan sanda na feshe masu zanga-zangar da ruwa yayin da kuma ake dukan wasu. Mutum ɗaya ne ya ji rauni bayan wani direban mota ya afka masu a zanga-zangar a kan babbar hanyar. Ga wani labarin: Ana gudanar da babban taro kan ƙirƙirarriyar basira a Geneva. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta buɗe wani babban taro da za a baje kolin mutum-mutumi iri daban-daban masu amfani da fasahar ƙirƙirarriyar basira ranar Alhamis a Geneva. Ƙungiyar Harkokin Sadarwa ta Duniya (ITU) ce za ta ɗauki nauyin taron, wanda zai mayar da hankali kan yadda za a yi amfani da ƙirƙirarriyar basira wato AI wajen tallafawa aikin Majalisar Ɗinkin Duniya da inganta rayuwa da kuma sauƙaƙawa al'umma. Za a nuna mutum-mutumi da yawa da suke da ƙwarewar kwaikwayon fikirar ɗan-adam ta fuskar taimakawa don gudanar da wasu ayyuka a ma'aikatu. Sai dai saɓanin fargabar cewa mutum-mutumin mai aiki da ƙirƙirarriyar basira na iya haifar da illoli da za su haddasa rashin aikin yi ga ɗan-adam, taron zai samar da wasu dokoki da za su ƙayyade ayyukan fasahar. Gagga-gaggan kamfanonin sadarwa na duniya irin su Google da Amazon da Microsoft da sauran ƙwararru a fannin fasahar sadarwa da wakilan gwamnatoci ne za su albarkaci taron. Ga wani labarin: Ziyarar sojojin ruwan China a Najeriya wata dama ce ta magance matsalolin tsaro, inji masana.
Rundunar Sojojin Ruwan ƙasar China na yin wata ziyarar aiki a Najeriya cikin wannan makon, a wata ziyara da ba a saba gani ba a Yammacin Afirka, inda China ke neman faɗaɗa tsarinta. Jiragen ruwan yaƙi uku na jiragen ruwan ƙasar China sun isa Legas, cibiyar tattalin arzikin Najeriya, a ranar Lahadin da ta gabata, ɗauke da sojojin ruwa kimanin 700. A ranar Litinin ɗin, Rundunar Sojojin Ruwan Najeriya da Ofishin Jakadancin ƙasar China sun bayyana cewa ziyarar ta kwanaki 5 na nuni da samun bunƙasuwar dangantakar da ke tsakanin China da Afirka da nufin tunkarar matsalar tsaron teku da tabbatar da kwanciyar hankali a mashigin tekun Guinea. Wani mai sharhi kan harkokin tsaro, Chidi Omeje, ya ce abin farin ciki ne kuma wata dama ce ga Najeriya da Afirka wajen magance matsalolin tsaro. Yana da muhimmanci cewa Najeriya ta ci gaba da riƙe irin wannan dangantaka saboda ba za su iya tsayawa kan alaƙar ƙasashen Yamma kaɗai ba, dole ne ma mu ƙara ƙaimi. China ta kasance babbar abokiyar hulɗa ga Najeriya, muna buƙatar mu'amala da dukkan fannoni da za mu iya samu don samun damar tunkarar ƙalubalen tsaro daban-daban a faɗin ƙasarmu da kuma yankin baki ɗaya, inji Omeje. China ta daɗe tana zuba jari sosai a fannin samar da ababen more rayuwa a Afirka, ciki har da Najeriya, tsawon shekaru da dama, kuma Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke samar da ɗanyen mai na ƙasar China. Sai dai ziyarar ta zo ne a daidai lokacin da ake raɗe-raɗin cewa China na neman kafa sansanin sojojin ruwa a mashigin tekun Guinea. A bara jami'an tsaron Amurka sun ce sun damu cewa irin wannan sansanin na iya yin barazana ga tsaron ƙasar Amurka. Kabiru Adamu, wani manazarci a kamfanin Beacon Tsaro mai kula da haɗari, ya yarda cewa akwai yiwuwar ziyarar na da wasu buƙatu da ba a bayyana ba. A shekarar ta 2016, China ta yi alƙawarin ba da tallafin tattalin arziki ga Sao Tome, wata ƙaramar ƙasa ta Afirka da ke gaɓar tekun Atlantika, jim kaɗan bayan yanke hulɗa da Taiwan. Sao Tome tana tsakiyar mashigin tekun Guinea ne, lamarin da ya sa ta zama cibiyar samar da mai da iskar gas. Adamu ya ce China na ƙoƙarin tabbatar da ƙaddarorinta a Afirka, tare da yiwuwar samar da gidan zama na dindindin. China tana da sha'awar faɗaɗa tsarinta a Afirka don kare ƙaddarorinta da ba da jari mai yawa a ƙasashen Afirka kafin zuwan annobar COVID-19 da kuma lokacin annobar da kuma bayanta. Tabbas za ta so ta kare waɗannan jarin da kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da za a iya yi shi ne ƙarfafa alaƙar tsaro da ƙasashen Afirka, inji Adamu. A watan Janairu ne Najeriya ta buɗe tashar ruwa ta Lekki wato Deep Sea a Lagos, wanda kamfanin ƙasar China Harbour Engineering Company ne ya gina.
Ga wani labarin: Yevgeny Prigozhin yana Rasha. Shugaban Wagner Yevgeny Prigozhin, wanda ya jagoranci tawaye na gajeren lokaci ga Rasha cikin watan jiya, yana ƙasar Rasha ne ba Belarus ba, inji shugaban Belarus. Sanin takamaiman inda Prigozhin yake ba abu ne da ya kasance mai ɗaure kai tun bayan ganin da aka yi masa a kudancin Rasha lokacin boren da ya jagoranci sojojinsa. A ƙarƙashin yarjejeniyar kawo ƙarshen turƙa-turƙa, an yi watsi da tuhumar da ake yi wa Prigozhin kuma za a bar shi ya koma Belarus tare da magoya bayansa. Shugaban Belarus Alexander Lukashenko ne ya taimaka wajen ƙulla yarjejeniyar. Kwanan baya ne Mr. Lukashenko da ke mulkin Belarus tun 1994 ya ce Prigozhin ya isa Belarus, amma a ranar Alhamis Mr. Lukashenko ya shaidawa manema labarai cewa Prigozhin yana St. Petersburg, ba ya cikin ƙasarsa. BBC ta bi sawun jirgin Prigozhin mai zaman kansa da ya tashi zuwa Belarus a ƙarshen watan Yuni kuma ya koma Rasha da yamma. Tun daga lokacin jirgin ya yi ta zirga-zirga tsakanin St. Petersburg da Moscow, kodayake ba a bayyana ko Mr. Prigozhin na ciki ba. BBC
Ta iya tabbatar da iƙirarin Mr. Lukashenko game da inda shugaban na Wagner yake. A ranar Alhamis ɗin nan, Mr. Lukashenko ya ƙara da cewa, "Kamar yadda na sani, sauran mayaƙan Wagner na nan a sansanoninsu, waɗanda za su iya haɗawa da na gabashin Ukraine ko kuma sansanonin horo a yankin Krasnodar na Rasha." Shugaban Belarus ya ce tayin Wagner na tura wasu mayaƙa zuwa Belarus, wanda ya firgitar da maƙwabtan ƙasashen NATO, har yanzu yana nan. Gwamnatin Kwara ta janye tsarin aikin gwamnati na kwana 3 a mako. Gwamnatin Kwara ta sanar da soke umarninta na mayar da aikin gwamnati tsawon kwana 3 cikin mako ga ma'aikatan jihar. A ranar 5 ga watan Yuni ne shugabar ma'aikatar ta jihar, Mrs. Susan Oluwole, ta fitar da wata sanarwa wadda a cikinta take bayyana matakin rage kwanakin aiki daga 5 zuwa 3 a mako. Ta ce gwamnatin Kwara yanzu ta janye matakin ne don baiwa gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago damar tsara hanyoyin da za a bi wajen shawo kan illolin cire tallafin man fetur da Najeriya ta yi ga rayuwar ma'aikata. A sanarwar da ta aika wa shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnati (MDAs), Mrs. Oluwole ta ce jihar Kwara ta yi watsi da matakan da gwamnatin ta ɗauka tun da farko. Sanarwar ta kuma ce an umarce ni ne na sanar da dukkan shugabannin ma'aikatu da hukumomin gwamnati cewa an janye umarnin rage kwanakin aiki, don haka dukkan ma'aikatan su ci gaba da zuwa aiki tsawon kwana 5 a mako daga ranar 10 ga watan Yulin shekara ta 2023. Ta ƙara da cewa ma'aikatan ba su faɗa cikin tsarin rage kwanakin aikin ba, za a ba su alawus na musamman don nuna godiya. Ma'aikatan da aka keɓe tun farko sun haɗar da malamai, ma'aikatan lafiya da sauran nau'o'in ma'aikatan da ke samar da muhimman ayyuka a jihar.